Akan sa shi a cikin. To duk abin da za a tura ba zai samu zama mana a Wannan shi ne matsala.
Gaskiya ne.
Kaka Allah ka sanar da mu girman ƙarshe mun shiga goma tsakiya ko hadisi annabi ya ce azumi kashi uku ne. Annabi ya Allah ya kasa azumi kashi uku. Goma farko ana gwanjan gafara, goma na biyu ana gwanjan rahama, goma na uku ana yanci zuwa shiga aljanna daga barin shiga wuta. To me ka fahimta da gwanjan gafara, me ka fahimta da gwanjan rahama ba ɗaya bane. Sai malamai suka ce gwanjan gafara yana ishara zuwa ga abin da ake buƙata a wurinka shine yawaita istighfari akan laifukan kada abin da ka aikata a goma farko, da abin da za ka aikata ya zanto ka mai da hankalinka zuwa ga neman gafarar zunubai, kai wanka, kai suɗuri. To idan goma farko ya wuce, ana kaddara ka gama wanka, ka yi suɗuri, ba sauran da ta tattare da ke na zunubi, to za ka shiga goma tsakiya da gaimu kenan. Shi kuma goma tsakiya Allah subhanahu wa ta'ala yana gwanzan rahama. Ita kuma rahama daban, gafara daban. Gafara ta yi laifi ne kake da Allah ya rufa asiri a wuce a share a yi. Ita kuma rahama kawai zalika fadala ce ta Allah, kawai kana so a tsindima kai ne kawai a rahama, ba ruwan Allah da kallon aiki.
Kawai.
Na fata mun gane. Gafara da cin ake so a wani. To kuma rahama kawai kana buƙatar Allah ne kawai ya rahamshi ka, ba ruwan shi da aiki ko kai ko baka yi ba kawai. Kana neman fadala ne Allah ne da ke ka masa. A shi ne mana hadisi annabi ne ce ba mu shiga aljanna sai da rahama ba. Sai ka ce rasul a haka ya ce hannu sai Allah ne bai da rahama. To shi a goma tsakiya rahamar Allah, Allah yana gwanjanta da abin da kai kuma kankanta, sai Allah ya ninninka maka, ninninka maka. Yanzu sai a ci an baka aljanna, wannan ci an bashi 70, wannan ci an bashi 80, wannan ci an bashi 60, wannan ba ci an bashi ƙwaya. Duka ko in gonan za ta zo ta kanka ko biyu, sai ka ji an ci an baka kin aljanna guda ɗaya. Ma'ana ka ji aljanna za ka yi ceton mutane ɗari. Shi ne ma'anar yan baka kin aljanna. Eh, a wace da kai wa gane. Ba baka kin aljanna, ba kin aljanna ɗari biyar. An baka ne ka raba ma ƴan wani ba za ka ba ba. Ba za ka fara ba. Amma ya ko? Yes. A sanawa ya ka za ka fara. To kaga wannan da to a wannan goma tsakiya ake samun irin wannan bonanza. To idan su ka yanzu daga yau ne ibadun ke canza wani da rahama Allah. Ba kiyasi da yawan aiki. Ko ka yi ka kaddara ba kai ba. Ko mun yawan nafila ko mun yawan salati ka kaddara ko ba kai ba kawai. Kawai ka fi kwaɗayin rahmar Allah. To abin da zai baka sha'awar ka san tushen rahama shi ne annabi. Kenan a goma tsakiya wa aka fi so ka na kema? Shi ne abin da ake ni daga cewa wannan fahimtar suke. Annabi ake so ka fi nana kema. To ta hanyar za ka nana kema annabi? Salati da kuma ɗan farsan sha'arka da kuma ƙoƙarin kwatanta abubuwan shi a cikin mu'amalarka. An ce mai yawan sadaka ne a Ramadan, kai wace sadaka kana ƙoƙarin ɗan faruwa da ɗaya daga cikin ɗabi'un annabi a Ramadan. Yawan kiyamun laili ka yawaita, ka ƙara zaki zai yawan alkhairi ne, mai yawan saki fuska, mai yawan bushasha, mai yawan duk ɗabi'unsa musamman da yana Ramadan, sai ka ƙoƙari ka ɗan kwari waɗannan ɗabi'un, kana jin annabi kake ƙoƙarin ɗan faruwa da shi. Da daddare kuma ka ta fara salati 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 ba ci ba gani. Dan me? Kana iltimasin wannan rahama, kana kwaɗayin wannan rahama ta fara maka daga maɓuɓɓuganta. Shi ne ainihin rahmatar rabbani ya ce ba ko ba haka ba? Shi ne ainihin rahama, shi ne idanun rahmar Allah, shi ne maɓuɓɓugan. Kana buƙatar rahmar ta kwararo maka uncountable, ba ga abin lissafawa da kirgawa na layin ta jira gairi ya jira gairi lissafi ko a baka ba lissafi ba. Salati da san annabi da makalkale mu kwatanta da annabi daidai gwargwado da tadodin shi a aikace, a mu'amalance. Abin da nake nufi, in ba za ka iya makalkalewa duka ba, ko abu ka samu ka makale ma. Na farko shi dai salati, sai na biyu tuntuntunin annabi a zuci, sai na uku ko sadaka ka makale mata da niyyar makale mu annabi a wannan goma tsakiya. To ta wadata, amma ba za ka yi makalkale makalkale ba za ka iya duka, sai ka samu abin da ka san za ka shi kuma sadakar na ce sadaka ba na kuma dole sai ka ci 10,000 kai ta sadaka ba, duk da abin da Allah ya hore. Ikhlasi kada Allah ta yake karko. Sai ka sarka da ₦10, idan da tsantsan ikhlasi Allah ta sai bai da tun miliyan 10 ko biliyan 10. Yanzu nan ba sai ka ga Allah So shi yawan sadaka ba shine a wurin Allah ba, a yawan ikhlasi da ƙarfin ikhlasi shine abin da Allah ta kake kawai. Dan wa kake yi kuma wa karata? Dan annabi kana ce da manzo Allah. An gama sharadi ya haɗu na karɓar aiki shikenan. To ka dage kamar alƙali ko dabina nan da ake rabawa, ko ɗan kankanan da ake rabawa, ko 5, 10, 100 da ake ba mu buƙata a titi na almajiran nan ne na ne haka za ka yi ta yi duk ta inda ya zo kai. Idan a gidanka ne, ka tabbatar duk lokacin da aka soke tukunya to akwai kwanan almajiri. Wani ya zo bara, wani bai zo bara ba, misali wani da asuba, wani da mabuɗe baki. Kar ka yadda tukunyar ka ci a cinye wani almajiri bai ci ba, wani mabaraci bai ci ba. Kar ka yadda ka ɗan fara a zuciyarka yin sadaka ta wannan ɓangaren tukunyar gidanki. Kar ka yadda a sha ruwa a gama wani bai ci dabinin ka ba ko da tsaki. Na fata muna fahimta. Kar ka yadda a sha ruwa a gama wani bai sha kankanin ka ba ko da ɓantar. Kar ka yadda ka zama mai ruwa. Kayan da ake kafa kafa da ruwan sanyi misali in azumi ya bugi mutane din don ka so sai ka rarraba. Kar ka ce kai kaɗai za ka sha leda kai wata 4 ko 5 kankara a ka kai ma za ka san da ruwan sanyi ko ba. Sai ka rarraba ka ƙara ruwa ka ce jama'a gashi nan a gida kowa zai sha, ba wai naka kai kaɗai ba. Zoɓon ka ne haka, kunun ka ne haka, wani special abinci ne da za a maka na musamman naka na kuɗi. In almajiri ya bara, kira shi wa ɗan ɗiba shi ko da nama da nama ne, a gane ai, ko da nama da nama ne, farfesun nama ala alazi wani ne, sai ka ci haka almajiri, sai ka ɗiba ɗan yanka bi ka. Wani ma ya zo an jima ka ga da ɗan ƙari, sai ka ɗan bashi ka ɗaya. To kafin nan ku yi sai ka mana ka ci ko ba haka ba? Misali nake. To yan uwa, haka ake. To ka matsa ma wannan goma tsakiya da yawanci salati ga annabi da gindinin kwakwafin bin kwakwafin annabi iya iyawarka a tarihi da ɗabi'u da halaye da mu'amala da komai. To sai in Allah ya ga dama sai a buɗe maka ƙofar rahama, bonanza kawai a fara a maka yadda aka so bakinta. Allah kai mana ka kuma ƙarshe kuma in har ka samu goma farko suka ce to an buɗe maka kiɗin goma tsakiya. In har kuma ka samu goma tsakiya, sauran hadar annabi dama ba a shiga sai da tsafta, ko haka ba ne? Na dalilin da yasa goma farko ake kwancen gafara, ma'ana ana nufin kai wanka subul za ka shiga fadan oga, shine sai na wasu. To ka gama wankan kwana 10 ka yi tsafta, to yanzu ka shigo fadar mai girma mai martaba annabi Muhammad kuma salati. In har ka samu goma tsakiya shi kuma, to tabbata an buɗe maka goma ƙarshe, shi ne an ƴanta ka daga wurin shiga wuta. Da Allah ɗan aljanna ce. Na fata mun gane, ba za ba ka sami ke ɗan aljanna a ba ne, a can Allah ya riga ya rubuta, amma ayyukan ka za su nuna cewa ka shiga ko baka shiga ba. Ayyukan ne, ayyukan ka ne ke determine ɗin wannan aljanna. Malamai ka ce idan bayan azumi ya wuce aka ga ayyukan ka na kirki sun ƙaru, ba kai baya ba, to alama an baka wancan certificate. Amma an ga ka koma baya, duk aikin ka na banza ka dawo da su ka ci gaba da ka ma ƙaro sabbin kala wanda ba da alamun ya samu matsala, da alamun an samu matsala. Saboda mun zo goma tsakiya ga abin da ya kamata mu kai yadda za mu yi adjustment na goma. Allah shi gyara mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai tambaya? Akwai tambaya?
Akramakallahu, kamar yadda aka bayani, almajiri zai zo bara ya ce wasu haka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba abin da za a ba da. Ya halatta ko da salati ka yi Allah ya ba shi lada?
Shi ya ba almajirin ni yi salati shi ba da almajiri lada. Salati na annabi kawai. Ana ganin ka wannan fashin duniya da lahira. Annabi ne ya cancanci salati a kan. Eh, kai dai ka dai murmure wani abu ka kwakwalo ne. Ka kwakwalo ka bashi. An ma ka ga mai kalma ɗayi ba ta isa. Dan ma da Allah ci shiru, Allah ya ba ka wani wanda shi kana. Kana da ladan haka, shi ma kuma zai ji zuciyarsa ta daɗi. Ta isa. Shi annabi shi salati sai ka manzo. Haka ya kamata. Na. Shi ke nan tambayar?
Ko da wata ana karanta musu.
Ba dole sai ka karanta mishi kalmar ta ɗaya ba na mai ci kalmar ta ɗaya ba ta sarka su ba kawai masu in kare ka faɗa mishi magana mai kyau ya ba alheri ke sarka kai ko to ka gaya min kalma mai kyau ko na yana da munasabarsa. Shi karatu da salati ai na masu wuri ne na Allah da annabi. Qur'ani dai Allah ke karanta, salati kuma annabi.
Lada kuma ka ce ka ba wani, ina ganin kaman ya abin da ya gauri ne ba ya kawai kai su ta abu da lillah. Shi kuma wancan ka ga mishi kalma mai daɗi, abin da kai ba ka san ka bashi shi ya kamata ka bashi, shi ne kuɗi. Eh, in ba abincin gidanka ba, abin da kake makalkalewa aljihu.
Ba a rasa.
Duk salon ruwa ne wani lokaci ko wa abin da kake makalkalewa ka ce za ka yi salati, duk wani duk salon ruwa ka ciro ko 5 ko 50 ko 10 ko 20 ka bashi. In ba ka da ko ruwan gidan ka sha. Ya dan malam ka haƙuri, ba komai a gidan sai ruwa, ga ruwa ka sha, amma kuma ga naira 50. Amma kawai ka ce salati ko ka shi yi abinci yake da ba ya san ko salati ba. Allah ya gyara mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.